Wani abu da ya kamata business owners, ko kuma in ce duk wani mai business a online ya fahimta. Abin da ya kamata ya fahimta shi ne goal ɗinka a kullum, ko kuma in ce goal kamar burinka a kullum ya kasance ya za a yi business ɗinka ya ci gaba ya zama babban company. To wannan idan ka sa wannan a ranka, to shi ne za ka samu nasara a business ɗinka. Me yasa na ce za ka samu nasara? Saboda tunaninka zai canza. Za ka daina tunanin ya za a yi in siyar da kayana guda ɗaya, biyu, za ka dawo kana tunanin a'a, ya za a yi in saida 10, a'a, ya za a yi kamfanina in buɗe office, ya za a yi in hiring mutane, ya za a yi, mene ne zan yi ya ƙara mun ƙarni a kamfanina. Akwai abubuwa guda uku da ya kamata duk wani mai irin wannan burin ya sani. Na farko shi ne ya kamata ka sani cewa dole sai kana investing in yourself. Abin da nake nufi da investing in yourself, abin da nake nufi shi ne ka dinga ƙara ilimi akan abin da kake yi a lokacin. Kamar yanzu ne kana gudanar da kamfaninka, to ya kamata a ce kana zuwa kana koyon yadda ake gudanar da kamfani na irin abin da kake yi. Saboda me? Saboda kullum ka ƙara ƙwarewa a abin da kake yi. Idan kuma kai kana yin video editing ne, to ya kamata a ce kullum kana ƙara koyon video editing. Idan kai web developer ne, kana programming da sauransu, ya zamana cewa duk wani latest technology ya kamata a ce ka san shi, kana da ilimin shi, kuma kana shiga community ko ecosystem na masu yin irin wannan harkar naka da kake yi. To wannan shi ne zai taimaka maka ka ga business ɗinka ya yi ƙarfi, kuma zai taimaka maka ka ga ka samu nasarori da dama wanda ba ka tsammani. Abu na biyu kuma da ya kamata ku kula da shi shi ne is all about money. Komai da ake online akan kuɗi ne. To ya za a yi ka samu wannan kuɗin, kuma ya za a yi kai retaining wannan kuɗin? Idan har da gaske kake neman kuɗi, to ya kamata a ce za ka yi whatever it takes wanda bai saɓa wa addini ba, za ka yi duk abin da ya kamata wanda bai saɓa wa addini ba wurin ganin cewa ka samu wannan kuɗin halaliyan naka. So a nan abin da nake so in faɗa shi ne, idan ka tashi duk wani tsari da ka yi na neman kuɗi, to ko yaya ne wani abu ya zo zai baka matsala, to ka kiyaye shi. Ko yaya ne wani abu ya zo ka ga za ka samu ƙaruwa, kar ka raina, ka yi shi. Sannan kuma za mu dawo akan matakinmu na farko. Dole dole ka ƙara ka dinga faɗaɗa tunaninka ta yadda za a yi ka dinga ƙara samun kuɗin shiga akan business ɗinka da kake yi. Kamar yanzu misali, kai ne kana saida shaddodi, ka ga iya shadda ne kake sayarwa, to amma me, sai ka ƙara kana saida agogo, sannan ka ƙara kana saida zobuna, sannan ka ƙara kana saida takalma da huluna. Saboda me? Duk wanda ya zo neman shadda za ka iya haɗa mai, ka nuna mai cewa to ga takalma ma kana sayarwa, akwai yiwuwan zai iya siyan takalmi. Duk wanda ya sai shadda akwai yiwuwan zai iya siyan hula. To haka za ka ga yanzu misali, idan babu kasuwan shadda akwai kasuwan hula, idan babu kasuwan hula akwai kasuwan takalmi, idan babu kasuwan takalmi akwai kasuwan agogo da zobe. To kun ga wannan abun shi ma zai taimaka matuƙa ƙwarai da gaske. Sannan abu na ƙarshe shi ne ana samun cigaba ne, na uku kenan, ana samun cigaba ne a business a duk lokacin da kake taimakon wasu. Taimakon wasu ya danganta da wane irin taimako ne. Kamar yadda na faɗa a wani bidiyo da na yi a baya, za ka iya yin ya ake cewa ne, kaman ya ake cewa ne, quiz, ka yi wa mutane tambayoyi, sai ka dinga ba da kyautan kati online, mutane za su bi ka. Za ka iya yin content videos kamar irin wanda muke yi ɗin nan, ka dinga ba wa mutane shawarwari ko ka taimake su da wani abu da suke da buƙata, za ka samu audience. Za ka iya yin rubutu, ka dinga yin rubutu a koda yaushe wanda zai amfanar da al'umma, za ka samu audience. Za ka iya dinga sharing story ko hotuna da sauransu wanda zai iya taimakon al'umma, za ka samu audience. So irin waɗannan abubuwan da dama da ake yi wanda zai sa mutane su san ka, sanin naka shi zai sa kuma kai ka ɗabbaƙa abun nan da ka koya na iya business, ka juya ra'ayin mutane domin su siya wani abu a wurinka. Wannan abu ne mai sauƙi amma kuma yana da wahalan yi. Sai a dage a ci gaba. Allah ya ba mu nasara a kasuwancinmu. Assalamu alaikum.